Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Amurka da Burtaniya sun gargaɗi 'ya'yansu da ke zaune a ƙasar Najeriya da su kula don za a iya kai hare-hare a garin Abuja. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. Gwamnatin Amurka da Burtaniya sun gargaɗi 'ya'yansu mazauna Najeriya da su kula matuƙa kan yiwuwar samun hare-hare. Gwamnatocin sun kuma ba jama'arsu shawarin yadda za su kula da kansu daga hare-haren ta'addancin a Najeriya. Babban birnin tarayyar Abuja bai tsira daga hare-haren da 'yan ta'adda ke kaiwa ba, duk da nan ne tushen mulkin na Najeriya. Gwamnatin Amurka da Burtaniya sun gargaɗi 'ya'yansu da mazauna Najeriya da su kula, akwai yiwuwar samun hare-hare a Najeriya, musamman a babban birnin na Abuja. Wannan fitowa ne daga sashen ba da shawari kan tsaro na ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya, kamar yadda Premium Times ta rawaito. Ofishin ya kuma bayyana cewa hare-haren ka iya aukuwa ne a gine-ginen gwamnati, wuraren ibada, makarantu, kasuwanni da shagunan siyayya, otal, mashaya, gidajen cin abinci da wasanni, harkan jami'an tsaro da sauransu. A ɓangare guda, ofishin na Amurka ya ce 'yan ƙasashen waje mazauna Najeriya da sauran ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ba su tsira daga hare-haren ba. Saboda haka ne ofishin jakadancin na Amurka ya ce zai rage ayyukan yau da kullum saboda gujewar faruwar haɗuran da ka iya faruwa. Bugu da ƙari, ofishin ya ba Amurkawa mazauna Najeriya shawarin su yi waiwaye ga dabarun tsaro daga kare kansu daga abin da ka iya faruwa a gare su. Birtaniya ta bi sahun Amurka wajen ba da shawari ga 'yan ƙasarta, suka ce bata sauya zani ba. Ofishin jakadancin Burtaniya a Najeriya ya bi sahun Amerika wajen ba da gargaɗi. A cewar ofishin, akwai ƙarin barazanar harin ta'addanci a Abuja. Ya kamata ku kasance a ankare, ku rage zirga-zirga cikin kwanaki, bibiyar kafafen yaɗa labarai cikin gida da kuma shawarin hukumomin tsaro na ƙasar. Dukkan waɗannan ofisoshi biyu na ƙasashe mabambanta sun bayyana sanarwarsu ne ta shawari ga yanar gizo. Aƙalla mako guda kenan da gwamnatin Australia ta shawarci 'yan ƙasar da su guji tafiya zuwa ƙasar ta Najeriya saboda barazanar rashin tsaro da ke aukuwa a ƙasar. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV a kowane lokaci. Duk sanda ka kalla, muna buƙatar subscribing naka, sannan ka danna mana alamun ƙararrawa. Sannu da jimirin saurare, godiya muke, a huta lafiya, sai wani lokacin.